Jama'a, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan shahararriyar tasha ta mai inganci, ta wacce ta shahara wajen zakulo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, da aka zalika wajen masana'antar Kannywood, labarin abun ban al'ajabi, abun ban dariya, wani sa'in kuwa har ma abun ban mamaki. Yau muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararriyar jarumar nan ta masana'antar Kannywood yayin da take ci gaba da cancarewarta a ƙasar Dubai, yayin da take fuskantar ƙalubale a dangane da masoyanta. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙarin fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mu ci gaba da kawo muku abubuwa waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Jaruma Maryam Yahaya jaruma ce wacce ta shahara wajen iya aktin, duba da kuma yanayin 'yan dabaru da ta iya wajen ganin cewa an saka masu kallo nishaɗi lokacin da suke kallon fina-finan. Duba da wannan yanayi ne ya kasance yanzu haka ba ta da wacce za ta ɗaga mata yatsa a cikin masana'antar Kano ɗin, duba da yanayin cewa yanzu haka jarumar ta kai girman da ita kanta bata san irin matsayinta ba, duba da yanayin masoyanta waɗanda suke bibiyar ta na yau da kullum. To sai kuma a watannin baya, idan ban manta ba, jaruma Maryam Yahaya ta kwanta cuta, yayin da cutar ta so ta zame mata tasgaro a cikin masana'antar ta Kano da kuma wajen masoyanta masu bibiyanta na yau da kullum. Yayin da jarumar ta kwanta cuta ta kuma yi doguwar jinya a cikin masana'antar ta Kano, waɗansu har suke ganin jarumar ma ai ba za ta yi rai ba. To amma wannan bai saka jarumar ƙasa a gwiwa ba. Bayan tahinta daga cuta, yanzu haka mun hango hotunan ta a ƙasar Dubai, yayin da mutane masu bibiyar ta suke ta cece kuce akan hotunan. Yayin da masoyan nata masu bibiyar ta na yau da kullum suke ganin cewa kamar Maryam Yahaya bai kamata daga tahinta daga cuta kuma har ta sake ɗunguma ta ɗau ƙafa ta tafi ƙasar Dubai ba. Duba da yanayin dama yanzu haka al'adar jaruman masana'antar Kano ne waɗanda yanzu haka idan dai har suka ga aiki ya masu yawa suke buƙatar hutawa, to sukan iya ɗaukan ƙafa domin su je ƙasar Dubai su huta. Bayan wani lokaci kuma su dawo ƙasar Najeriya su ci gaba da ayyukansu. Lokacin nan sun samu refresh a ƙwaƙwalwarsu, bi ma'ana dai ba su da wani tension a ƙwaƙwalwarsu. To wannan al'amari ita ma muna ganin abin da ya kai Maryam Yahaya ƙasar Dubai ɗin kenan, duba da yanayin ita kanta abubuwa sun mata yawa. Sai dai ma daga tahinta daga cutar ba mu ji ta yi wani manyan fina-finai da yawa ba, kuma ba mu ji ta yi wani babban fim wanda yake ya kasance ya fashe ba. Daga dai tahinta daga cutar al'amuranta na fina-finai sun ƙasa. Sai dai magana ta cilin ɗinta da lokaci da take har yanzu suna nan suna trending a social media. To amma wannan lamari duk da haka masoyanta suna cewa bai kamata yanzu haka daga tahinta daga cuta kuma ta ci gaba da tafiye-tafiye ba kamar yadda ta saba a baya. Yanzu dai gaskiya ya kamata a ce ta yi hankali ta natsu, duba da yanayin abin da ya faru da ita a baya. Daga fannin masoyan nata dai sun ci gaba da maganganu da cewa babu shakka Maryam Yahaya, idan dai har kika ci gaba da tafiye-tafiyen nan, to mu fa za mu kasance ba ma tare da ke, duba da yanayin cutar da kika yi, mu kanmu mun samu tasgaro sosai, duba da yanayin tunanin ya za a ki samu lafiya. Duba da yanayin irin son da muke miki, idan babu ke a fim to babu shakka ba ma jin daɗin fim ɗin. To yanzu haka idan kika kasance babu ke a fim ɗin, to fa ba za mu ji daɗin fim ɗin ba. Duba da yanayin dole idan mutum bashi da lafiya to babu shakka ba za a samu damar saka shi a cikin wani shirin fim ba. To babu shakka Maryam Yahaya ki iya da lafiyar ki. To amma wasu su suke ganin cewa kamar zuwan ta ƙasar Dubai ba shine zai jawo mata wani cuta ko tashin hankali ba, duba da cewa duk abin da ya same ka Allah subhanahu wata'ala shine ne yake kaddara faruwar hakan. To amma sai dai kuma ita Maryam Yahaya kamar muna ganin kamar bata ji kiran masoyan nata ba, kuma bata amsa kiran masoyan nata ba, duba da cewa ta yi halin ko in kula da abin da ake cewa. Sai dai kuma muna ganin ko saƙon ne bai je kunnenta ba, to Allahu wa a'alam. Ita dai Maryam Yahaya ta ci gaba da tafiya, domin kuwa yanzu haka tana ƙasar Dubai din kuma tana ci gaba da gwangwaje rayuwarta yayin da take al'amura kamar 'yar ƙasar Dubai din yanzu haka. Dama Maryam Yahaya mun san cewa mace ce wacce ta kasance wayayya ko da a masana'antar Kano ɗin, wacce komai za ta yi take yin sa da gaske. To duba da yanayin Dubai ɗin da ta je yanzu haka ta kasance kamar 'yar Dubai ɗin, ta ɗau abin da gaske ta kuma bashi muhimmanci sosai a rayuwarta. To sai dai muna ganin cewa yanayin hakan da Maryam Yahaya ta kasance, anya kuwa masoyanta za su samu damar hana ta wannan al'amari, ko kuma hana ta kasancewa a ƙasar Dubai, ko kuma hana ta yin tafiye-tafiye? To kuma muna jin ra'ayoyinku masu sauraron mu na yau da kullum. Muna jin ra'ayoyinku ta comment da liking a cikin wannan tasha ta mai inganci Jakadiyar Arewa TV. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labarai waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.